Kuɗi aka taho aka yi wannan aiki. So aiki ne na mai girma Speaker wanda ya yi a garin shi na Daura domin haɓaka al'amuran matasa da harkoki na wasanni wanda mai girma gwamna ya mashi. To shi akwai abin da ake ce ma yaba kyauta tukwici. A Musulunce ma, idan Ubangiji ya ma abu, in ka gode sai ya ƙara ma. So gaskiya muna godiya a madadin mu Ministry ta Youth and Sport Development. Na farko, muna mai godiya ga mai girma gwamna da ya ba mu dama muka yi wannan aikin, ya kuma ba mu kuɗin yin aikin. Muna godiya ga mai girma Speaker da ya zuba kuɗi a budget domin a yi wannan aikin. Shi ya zuba kuɗi an kuma da izinin shi muka je muka nemi aka ba mu kuɗi, mai girma gwamna ya ba mu, aka zo aka yi. So kamar yadda kuke gani, wannan aiki ya shafi a waya da aka zagaye wannan fili, wanda a yanzu duba da muka yi, mun yi observing cewa ya kamata wayan ma a ta tsaya daga can a yanke ta ta da zagaye wannan wurin. So akwai ƙarin da za mu na kamar 10 meters wanda wakilin mai girma Speaker ya magana. So za mu rubuta ƙarin waya ta 10 meters da kuma abin da za a ratsa ƙarfe da zai ƙara mata ƙarfi, yana cikin additional work da za mu nema. Sannan akwai, in mun duba can, akwai administrative block wanda an maida shi sabo na zamani, har da conference room aka yi a wurin, wanda akwai magana furnitures da za mu yi, shi ma yana cikin additional work in Allah yadda. Akwai sabbin toilet toilet da aka yi. Sannan akwai toilet ga su can wancan lungu, suna cikin additional work da za mu nema. Akwai athletic track da muke so cikin additional work a sanya domin a ba matasanmu dama na yin guje-guje da tsalle-tsalle, wanda in zan iya tunawa, a 80s, ni mutumin Shargalle ne, muna tsohuwar Mani Local Government, nan cikin FGC tana ATC, nan ake kawo mu, muna zuwa muna yin wasanni, no, wasannin athletics da ake na 'yan makaranta cikin wannan TC Daura. Nan muke zuwa, duka makarantun da ke nan a Mani Local Government da nan Daura, tsakin Mani da tsohuwar Daura, duk nan muke taruwa ana tsalle-tsalle da guje-guje. So wanda ina ga in aka ba da wannan dama nan cikin stadium, so Daura zone kusan akwai wasanni da za mu yi kwanan nan na makarantu, Principals Cup. Wannan yin hilin, in aka yi track, dukkan mu Daura zone nan za mu taru, local government 12, makarantun da ke akwai cup. Ministry namu haɗin gwiwa da Ministry ta Basic Education, nan Daura zone nan za mu yi flagging off na fara wasan nan, kuma nan za a yi shi. So akwai buƙatar shi wannan hilin wasan in aka yi shi, kamar yadda mai martaba Sarkin Daura ya mana bayani cewa shi dama gidan shi ne, aikin shi ne, ya taɓa yin chairman na House Committee on Sport a tsohuwar Kaduna State. To wannan wurin in aka yi shi, wannan stadium din, wanda ke Kankiya, wanda ke Dutse, Ingawa, ka taho Mashi, Mani, ka tafi Ɓaure, Zango mai, dukkan mu 'yan Daura zone, local government 12, in aka gyara mana wannan, mu aka gyara mawa, saboda zonal headquarter mu ne. Kuma yanzu wasa ne ga yana ana yi na buga kofin mai girma gwamna, gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umaru Radda. Mun ga yadda duka local government guda 12 suka taho. Yau za mu yi flagging off na fara wasan nan wanda AA Albasu ya ɗauki nauyi na abin nan, nauyin yin wannan competition. So alhamdulillahi, muna godiya ga mai girma gwamna na wannan abun arziki, gyaran stadium da aka yi na Daura zone. Na ce na Daura zone saboda kamar da na bayani, wannan stadium shi ke feeding duka activities na wasanni na Daura zone. Sannan shi Right Honorable Speaker da ya sanya kuɗi a cikin budget domin a yi wannan aikin, muna godiya. Kuma wakilin shi wanda ya samu wakilcin mai taimaka mashi ta ɓangaren siyasa, Injiniya Honorable Abba Yusuf, muna roƙo na farko da ya isar da godiyarmu ga mai girma Speaker na wannan abun alheri da aka yi, kuma a gaya mashi kokon mu zai sake dawowa na muna nema a ƙara taimaka mana a ƙara yin aiki a wannan stadium. Mai girma chairman na Daura Local Government, Alhaji Bala Musa, muna ƙara jajanta maka a iftila'i na gobara da aka samu a office naka a secretariat. Sannan kuma muna godiya Ga ƙoƙari da kake yi wajen taimaka mana wajen harkokin matasa da wasanni a wannan ƙaramar hukuma. Kasancewa kai ne chairman na kamar babban chairman namu na zone. Duk abin da ya tashi kai ke hosting ɗinmu a matsayin local government ɗinka ita ce headquarters namu na zone. Akwai mai girma permanent secretary namu wanda shi ma ɗan Daura ne, a ƙoƙari da yake bamu wajen bunƙasa harkoki na wasa na wannan zone ɗin, alhamdulillahi. Then muna tare da Honorable Abubakar Ahmad Tsanni, wanda shine mai ba mai girma gwamna shawara a ɓangaren matasa. So kamar da kuka sani, shi harkar wasanni bunƙasa ta an taimaki matasa. Duk wanda ka zo za su ƙara lafiya, kamar da mai martaba ya faɗi cewa idan matasa suna da abun yi, to za ka iske maganar crime babu shi, ka raba su da shi. A tare da mu akwai injiniya namu Alhaji Abu Kasim, wanda kusan duk ayyukan nan shi ya yi su. Akwai additional work namu, akwai para soccer filin su ma can, wanda ya ce mana kar a sa shi cikin request da za a yi na additional work, za su yi mana shi kyauta a matsayin community social responsibilities. So muna godiya na wannan ƙoƙari da aka yi. Akwai wakilan, akwai SSA Sport, Honorable Ahmed Adidas, sannan ga executive director na Sport Council. Kusan stadiums nan da ke akwai ƙarƙashin agency nashi suke, wanda suke a ministry. Muna godiya.